Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a samu wasu mutane su ringa yin addini suna nasarta kansu da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma ba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke yi ba. Suna nuna su masu shiryarwa ne zuwa ga shari'a, amma ba shari'a ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka gani wani abu da za su ringa aikatawa, abin yayi daidai da sunna, amma wani abu kuma zaka yi inkarin shi, ta'rif minhum wa tunkir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gayi mishi haka. A lokacin Huzaifa ya ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fa hal ba'da zalika alkhairu min shar? To ya Rasulullah, bayan
وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب، ولولا أن لي معنى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وإخلاصا وتوفيقا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da jinjinawa sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mai kowa mai komi, wanda cikin ikonsa da amincewarsa da kadartawarsa ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidit Tauhid, a wannan yammaci na ranar Litinin, wanda ya daidai da 16 ga watan Rajab, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya dace ma 5 ga watan 1 miladiya ta 2026, domin ci gaba da karatunmu cikin littafin Fadlul Islam, wallafa Shekul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanshi. Idan ba manta ba, a darasin da ya gabata, har yanzu muna cikin baban da malam ya kawo mana faɗa Allah subhanahu wa ta'ala: fa aqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Idan ba manta ba, a darasin da ya gabata mun tike a cikin hadisi na Huzaifa, yarda Allah ta tabbata a gare shi. Da hadisi na Huzaifa, yarda Allah ta tabbata a gare shi, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama game da wasu abubuwa. Huzaifa yake cewa mutane sun kasance suna tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama anil khairi, ya ce fa kuntu as'aluhu anil sharri makhafata an yudrikani. Yace ni na kasance ina tambayan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama akan sharri saboda tsoron kada sharrin nan ya riske ni. Mun gani yama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tambaya cewa ya Rasulullah, mun kasance a cikin jahiliya fi sharrin. Yace mun kasance a cikin jahiliya da kuma sharri, wanda jahiliya shine kace maguzanci da duk wani sharri. A da jahiliya a maguzanci zaka gani dukkan wani abu wato yi ake kashe-kashe, sata, alfasha, zina, ƙwace, kamar yadda bayani ya gabata akan akalayya raƙumi aka yi wajen shekara 40 ana yaƙi. Da wannan abu duk jahiliya ne. Yake cewa mun kasance a wannan yanayin, sai Allah subhanahu wata'ala ya zo mana da alkhairi, wanda wannan shine wannan musulunci. Sai yake tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shin bayan wannan alkhairi ya Rasulullah akwai wani sharri sallallahu alaihi wa sallam? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mishi na'am, ya ce eh ƙwarai akwai wani sharri. Yace to bayan sharrin nan kuma akwai alkhairin da zai biyo bayan shi? Haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ƙwarai akwai alkhairi, walakin sai dai ya ce mishi fihi dakhal, wato alkhairin yana tattare da wani ƙalubale, yana tattare da wani hayaki, yana tattare da wata ƙura.
A lokacin Huzaifa ya ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce to wai wannan hayakin nashi menene, ko kuma wannan wata irin ƙura ce? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a samu wasu mutane su ringa yin addini suna nasarta kansu da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma ba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke yi ba. Suna nuna su masu shiryarwa ne zuwa ga shari'a, amma ba shari'a ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka gani wani abu da za su ringa aikatawa, abin yayi daidai da sunna, amma wani abu kuma zaka yi inkarin shi, ta'rif minhum wa tunkir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gayi mishi haka. A lokacin Huzaifa ya ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fa hal ba'da zalika alkhairu min shar? To ya Rasulullah, bayan wannan alkhairi akwai wani sharri da zai ƙara biyawa bayan shi? Qala na'am. Manzo Allah ya ce mishi eh, ƙwarai da gaske. Yace mishi fitnatun amya, ya ce wata makamniyar fitina, makamniyar fitina za ta zo. Yace wa du'atun ala abwabi jahannam, da kuma masu kira akan ƙohohin jahannama. Yake cewa man ajabahum ilaiha qazafuhu fiha. Dukkan mutumin da ya karɓa musu kira, dukkan mutumin da ya karɓa kiran wannan wanda suke kira a ƙofar jahannama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qazafuhu fiha, za su jefa shi cikin wannan wuta. Qultu ya Rasulullah, a lokacin Huzaifa sai ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sifhum lana, ya Rasulullah, to siffanta mana waɗannan mutane, kada mu ga dan idan mun gansu mu gane su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi hum min jildatina wa yatakallamuna bi alsinatina. Ai ba wasu mutane ba ne wanda sai ka je nesa, ba wasu mutane ba ne wanda za su zo daban, a'a, suna daga cikin jinsin mu, suna daga cikin fatan mu, tare ake da su. Yace wa yatakallamuna bi alsinatina, suna magana da yaran mu. Za su karanta alqur'anin nan da larabci, su karanta hadisai da larabci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma dai abin da suke kira da shi ba su kira zuwa ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar. Ashe ba wasu turawa ba ne ba za su zo su ce za su yaƙe ku da wannan in abin da ya shafi addinin musulunci su kaɗai. A'a, akwai wanda a cikin su tattara ake da su, daga ciki su suke mummukan musulunci daga ƙasa, su suke ma musulunci ɓanna. Ba dole ba sai wani ya zo daga waje, irin yadda mafi yawan mu mun ɗauka sai turawa yanda suke zawa suke yaƙin musulunci daga waje su shigo cikin mu, su kaɗai suke yin wannan. A'a, daga cikin namu ma, kamar yadda nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ambatawa, akwai wa'anda za su zo su ringa ma musuluncin illa, bari illar da za su ma musulunci ta ta wa'ancan ma wanda za su musu, saboda su sun sanya, aka ce kura ce da rigar akuya, saboda su sun shiga a cikin musuluncin da sunan musuluncin ne suke kira suke yin ɓanna. Allah subhanahu wataala ya kare mu. A lokacin Huzaifa ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama fa ma ta'muruni in adrakani zalik? To ya Rasulullah, idan wannan abin ya riske ni, wannan fitinar ta riske ni, fa ma ta'muruni, ni kake umurta ta da shi ya Rasulullah? Qala, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mishi talzamu jama'atal muslimina wa imamahum. Yace ka lazimci jama'a ta musulmi. Jama'a ta musulmi su waye? Jama'a ta musulmi wanda suke kan gaskiya. Ba dole ba sai suna da yawa, dukkan mutumin da ya kasance a kan gaskiya, ko da kwa shi kaɗai ne, to wannan shi ake kira jama'a. Ya ishe mu misali, inna Ibrahima kana umma, haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya kiraye shi. Wa imamahum, haka da jagoransu da limaminsu. A lokacin Huzaifa ya ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa in lam yakul lahum jama'atun wala Imam. To idan ya zamanto babu jama'a, bi ma'ana babu wanda suka tattara akan bin gaskiya, ko babu wani wanda yake jagoran su, yaya zan yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mishi fa atazil tilkal firaqa kullaha. Yace ka nisanci dukkan wannan wato kungiyoyi, dukkan wannan jama'u jama'u'in, wato ka zamanto ka nisance su, ka ja da baya, ka ƙaurace musu. Walau anta abda ala asli shajaratin hatta yudrika kal maut wa anta ala dhalik. Yace ko da zaka tahi ka ciji wato bakin bishiya, ka je ka kama wata itaciya ka riƙe ta, wato hatta yudrika kal maut wa anta ala zalika, har mutuwa ta zamanto ta riske ka kana kan wannan. Bi ma'ana ka zamanto ko da zaka kaurace ka je ka ringa tsira da addininka, Ka ringa addininka har mutuwa ta riske ka da ka zamanto ka shiga cikin irin wa'annan wanda suke kira zuwa ga abin da ya shahi dalala, zuwa ga bata, zuwa ga hallakar da al'umma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta mana. Dan ba manta ba, a nan muka dakata, lokaci ya zamanto ya yi mana halin shi. Yau za mu dasa kan ziyada ta Abu Dawud, duka wato hadisin ne. Shi yasa sai malam ya ce qauluhu wa zada Abu Dawud. Haka faɗar shi Imam Abu Dawud ya ƙara a ruwaya shi ya ce summa maza. Kenan ci gaba da tambayar tawa ta Huzaifa radiyallahu ta'ala anhu. Yake cewa summa maza, sannan ya Rasulullah, bayan wannan fitintunu da za su zo, wannan abubuwa su zamanto sun abku, bayan kaza, bayan kaza, bayan kaza, summa maza, sannan mene zai faru ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ya khuruju dajjalu. Yace to a lokacin Dajjal zai huto, tantirin maƙaryaci. Idan aka ce Dajjal, ana nihin tantirin maƙaryaci, saboda shi yayi ƙarya, tantiriyar ƙarya, ya ce shi Ubangiji subhanahu wata'ala ne. Yace wa ma'ahu naharun wa narun, tare da Dajjal akwai wani tafki ko kace wata ƙorama, wa narun da wuta. Ya zo a wata ruwaya tare da Dajjal akwai aljanna da wuta. Sannan kuma shi Dajjal aljanna shi wutar Ubangiji subhanahu wata'ala ce, wutar shi kuma aljanna Ubangiji subhanahu wata'ala ce. Dajjal wane ne Dajjal? Kissar Dajjal manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata mana irin fitina ta Almasihu Dajjal wadda zata zo a ƙarshen zamani. A ƙarshen zamani Dajjal zai huto, yana daga cikin manya-manyan alamomi na tashin alƙiyama wanda suke manya, saboda a cikin alamomi na tashin alƙiyama akwai manya, akwai ƙanana. Ƙanƙanan mafi yawa a yanzu zaka gani an gane su, wadda ba a gani ba ma ɗaiɗaiku ne a ƙanƙana. To manya kuma alamomi na tashin alƙiyama daga ɗaya ta bayyana, to sauran za su biyo bayan su wato a jere. Daga ɗaya babba ta bayyana, to sauran za su biyo bayan su a jere. Daga cikin manya-manyan alamomi na tashin alƙiyama akwai hutawar Dajjal. Akwai hutawar Dajjal. Zai huto, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tare da shi akwai Yahudawa, saboda Yahudawa su ne mabiyan shi. Zai huto tare da shi akwai wannan Yahudawa masu bin shi, saboda shi ne mahadinsu, kamar yadda malamai suka ambata cewa mahadin Yahudawa shine Dajjal, wanda suke jira, jira suke ya huto. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi yake cewa babu wani daga cikin annabawa face sai yana tsoratar da al'ummar shi game da abin da ya shahi Dajjal. Zai huto ya kewaye duniya a cikin kwana 40. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, kwana guda kamar tsawon shekara guda ce tamu, wani kwanan kamar wata guda, wani kwanan kamar wato kace ya ce juma'a kamar sati, sannan sauran kwanaki kuma kwanaki ne irin namu. Sai ya kewaye duniya ga baki ɗaya, ba inda ba zai sanya ƙawar shi ba banda gari guda biyu, shine Makka da Madina. Lokacin mala'iku suke gadin wannan gari, bai isa bai je ya shiga. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da akan wato abin da haka yanda annabawa suka tsoratar da wato mabiyan wato game da abin da ya shafi fitinar Dajjal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin abin da ya sanar da wannan al'umma game da abin da ya shafi Dajjal shine mu ringa neman tsarin Allah subhanahu wata'ala a ƙarshen kowace sallah game da abin da ya shafi fitinar Dajjal. Ƙarshen kowace sallah sai kayi Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid Dajjal. Sai ka roki Allah subhanahu wata'ala ya kare ka daga fitina ta almasihid Dajjal. Sannan kuma Dajjal ya kasance wato idan shi ta dama batta yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar busasshen inabi ne idan shi ta dama haka nan, kamar yadda yake siffanta Ubangiji subhanahu wataala yake cewa ubangijinmu ba a'awar ba ne, wato ba wanda bai gani ba ne ba. Amma Dajjal ya kasance a'awarul ainil yumna, ya kasance wato mara gani ne daga idaniyan shi ta dama. Sannan kuma Dajjal saman goshin shi an rubuta ne ka fa ra, An rubuta kafun da ra da an rubuta kafun da fa'un da ra'un. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani mummuni, ko baka iya balarabci, sai ka karanta me aka rubuta. Duk wani mummuni ko bai iya balarabci sai ya karanta wannan. In dai kaga ka karanta, to kai mummuni. In kuma baka karanta ba, duk da ban mu fatan Allah ya kai mu zamanin Dajjal, saboda fitina ce. Saboda in kaga Dajjal ya zo, ƙarshe ne, saboda ƙarshe ne, an zo ƙarshe, alamomin duk sun bayyana. Zai zo a gaban ku ya ce a gaban su ya ce sama ta yi ruwa, ta zubar da ruwa da izinin Allah, ƙasa ta hudar da tsirrai, haka tsirrai su hutu. Zai kama mutum ya kashe shi, ya tada shi, ko ya tada shi. Allah subhanahu wata'ala ya ba shi abubuwa na ibtila'i, ta yadda al'umma za su gani daga 'yan kwarmato su je su gani yaya Dajjal yake, sun bi shi. Haka zai ja ya ja ya ja jama'a, ya ja nashi da nashi. Da ƙarshe Annabi Isa lokacin da zai in ya sabko, shi yake kashe Dajjal. Za su gamu a wata ƙofa da ake ce mata Babu Lud. Suna gamuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Dajjal zai narke. A lokacin za a zo ƙarshen shi. Bayan nan Annabi Isa ya kira mutane kaza da kaza, har ya zamanto ƙarshen tashin kiyama. Allah subhanahu wata'ala ya turo wata iska wadda babu wani mummuni da zai shaƙi wannan iskar face sai ya mutu. Duk in dai kana da imani, daga wannan iska ta wuce ka shaƙe ta, to kawai ƙarshen ka ya zo. Za a bar suwa wanda suke tantirai. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alƙiyama ba ta tashi sai an waye gari akan wato a doron ƙasa babu wanda suke Allah Allah, ba a kiran Allah subhanahu wataala. Kuma za ta tashi ne ala ashrarin nas, akan tantirai, tsageran mutane, akan tsageran mutane haka alƙiyama za ta tashi. In kaga wani yana cewa Allah ta da alƙiyaman ma yanzu, ka san hauka kake, saboda da jama'a ana sallah, ana ambatan Allah, ana kaza, to ba kiran ka ba ne Allah zai tada kiyama. Lokaci ne kuma ta kusa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gayi mana shi da za ta sha alkiyama ya to ka hatain, ya nuni da yatsotsin shi. Iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar, iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghafla. Ala kulli hal, Dajjal yana daga cikin fitintunu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da mu, yayi mana gargaɗi kada ya zamanto wato mun kuskura mun bi Dajjal. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. To shine nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gai ma Huzaifa, ya ce ma'ahu naharun wa narun, tare da Dajjal akwai wani korama da kuma wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faman waqa'a fi narihi wajaba ajruhu wa hutta anhu wizruhu. Dukkan mutumin da ya shiga wutar Dajjal, to wajaba ajruhu, ladan shi ya tabbata, ladanka ya tabbata. Yace wa hutta anhu wizruhu, kuma za a kankare ma dukkan wani laifinka. Wato Dajjal ya zo, a lokacin da zai zo, duk wanda ya ƙi imani da shi har ya kai Dajjal ya kama shi ya sa shi wutar shi, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ladanka ya tabbata kuma zunubinka za a kasance an kankare maka. Haka ya ce wa man waqa fi nahrihi, wanda kuma ya ce a mu Dajjal sami'na wa ata'na, mun ji mun bi, haka ne, ya ɗauke shi ya sa shi a cikin wannan ƙorama ta shi. A wata ruwaya ya ce aljanna shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wajaba wizruhu, to laihin shi, zunubin shi ya tabbata. Yace wa hutta ajruhu, kuma an zubar da abin da ya shahi ladan shi. Wato duk ladan da kake da shi an zubar da shi, an maida shi haba'an mansura, kuma zunubinka ya tabbata saboda ka yi ma Dajjal biyayya. Ya ce shine Allah, ya yi da'awa ta uluhiyya, ka karɓa mishi, ka amsa mishi, ka ce eh ƙwarai shine Ubangiji subhanahu wataala. Wannan yake nuna mana haɗarin mutum ya riƙi wani abu koma bayan Ubangiji subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala zai zubar da wato gabaki ɗaya ladanka da ka kasance kana aiki aikatawa. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake gaima dukkan mutumin da ya gama bauta Allah da wani, yayi shirka da Ubangiji subhanahu wataala, to za a waye gari dukkan aikin shi an lalata shi, an maida shi zero. Ita shirka in ka haɗa bauta Allah da wani ba kamar laifi ba ne ba. Yanzu mutum zai iya aikata laifi na zunubi, ko da babban zunubi ka aikata, ka zo ka tuba ga Allah subhanahu wata'ala, ka isko ladanka da ka aikata na baya yana nan. To amma banda shirka da fita daga musulunci, kana fita daga musulunci shirka ta share ma wannan abubuwa. Malamai suka ce in ka dawo, ka dawo kwantar zero zero.
Duk ladan nan da kai shekara 30, 40, 50 kai kana ibada, sai da ya rage ma shekara 1 ka mutu, ka yi shirka ga Allah, ko ka tuba ka dawo, malamai suka ce la kwantar in ka dawo zero zero, saboda ka haɗa tarayya Ubangiji subhanahu wata'ala da wani. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gayi mishi wato game da abin da ya shahi da Dajjal wannan. Qala, sai ya ce mishi, qultu summa maza? Sannan ya Rasulullah, sai mi bayan fitinar Dajjal? Yace summa hiya qiyamus sa'a, ki sannan ne tashin alqiyama zai zo. Kamar yadda muka ce, alamomi manya na tashin alƙiyama suna zawwa, su guda 10 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana, suna zawwa, ɗaya tana bayyana, to haka za su ringa biyawa baya da kowace bayan kowace, kowace bayan, ba da lokaci ba wanda yake mai tsawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce mishi sannan qiyamus sa'a, tashin alƙiyama wato zai zo. Ala kulli hal, wannan hadisi wato da Huzaifa ya rawaito mana ya nuna mana gaɓoɓi wanda suke masu yawa. Shine mutum babban abin da zai riƙe yayi matuƙar ƙoƙari ya samu tabbatuwa akan wannan addini na musulunci. Ka sallama, ka miƙa wuya, ka miƙa fuskar ka zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala, ka kaɗaita shi da bauta, ka kaɗaita shi wajen yin ibada. Kada ka haɗa bauta Allah subhanahu wata'ala da wani. Wannan shine zai taimaka maka ka dawwama, ka samu kanka a gobe ranar tashin alkiyama cikin 'yan madalla. Amma ka kuskura wata fitintunu da irin fitintunun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, makauniyar fitina za ta zo ta kwashi na kwasa. Bancin ita zaka samu mutane wanda suke kira akan ƙohohin jahannama. Ga sunan sun kura ce ta sanya fata akuya, suna cikin addinin musulunci, suna kiran kansu musulmi, amma ba da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke aiki ba, ba da shiryarwa ba ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke aiki. Kaga wannan suna da haɗari, ta yanda idan mutum bai tashi yayi karatu ba, ba ta yanda za a yi ya gane irin wane ne na gaskiya, wane ne na banza, musamman a irin wannan lokaci da muke ciki a yayan uwa. Wallahi ana cikin wani lokaci wanda da yawa daga cikin wanda ba su yi ba karatu suna cikin ruɗu. Zaka gani da yawa wani zai zo ya ce ma, ni wallahi wannan abubuwan sun ruɗa ni, wane ya ji wani malami ya ce kaza. Wani da ɗan film ma, irin an yi wata sai kansa a film, zai zo ya ringa kawa ma shi bai san ba ɗan film, bai san ba malami. To ka gani abin da yake kanka menene? Shine wallahi ka tashi kai karatu, ka koma makaranta ka yi karatu, ka san addininka, saboda wannan shine wajibi a kanka. Ka san addininka, ka gyara imaninka. Mai Ahalari ma zai mana yayi abu na farko da zaka wara, ka gyara imaninka, sannan ka san hukunce hukunce. Amma baka gyara imaninka ba, baka san hukunce hukunce na shari'ar musulunci ba, kawai ka zo kai kana rayuwa, kai baka san ba karan kanka ma wai mutum ne ko aljani ne ko dabba ne. Wallahi akwai wanda kawai rayuwar ce yake, kawai yana bibiya ne, nan ya ga wani ya ce kaza, nan wani ya ce kaza, nan wani ya ce kaza, inda san zuciyar shi ya bis nan yake bi. To addini kuma ba abin shi da san zuciya. Addini abin da ake so shine qala Allahu qala rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, abin da Allah ya ce, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, bas kan fahimtar magabata na gari, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma na da ka zamna ka ce a'a kawai ai in ni musulmi ne shikenan kaza da kaza, kana sallah kana kaza, ga abubuwa na addini wanda baka kula, sallan ma baka san baya ake yi, ka gani ne ana yi kawai kai ma kake yi, baka san ba ta karɓu ba ta karɓu ba, kana tahiya kawai haka nan. To akwai haɗari, saboda fitintunu ne ke da kwai wanda za su iya zawwa su ɗauke ka su tahimma da imaninka. Za ka riƙi wani akan malami ne. Manzo Allah nan ta yi qaumun yastannuna bi ghairi sunnati, za su ringa yin sunna, suna kan cewa kan sunna ce suke kira, amma ba sunnan manzon Allah ba. Yanzu da yawa wanda za su zo, wai kwanaki wasu 'yan Tijaniya ma wai suka zo suna cewa wai su ne ahli sunna. Kana cewa wane shehu wane kaza shine wani ma shi yake shine Allah, shi ake neman taimako, shi kaza. Kaji yanda za su ringa ambata wani shehun su, ba su ambata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanda suke ji da shehun su, ba su ji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da suke yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kara, saboda ni, saboda shehunan su ne, saboda shehunan su ne suke yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata kara, sai su fake da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhali su kuma ga abin da suke fata. To amma zaka gani wai su za su ringa kiran kaza. Allah subhanahu wataala ya kare mu.
To malam ya ce qauluhu, haka da faɗar shi, qala Abul Aliya, Abul Aliya yake cewa ta'allamul islam, ya ce wallahi ku sani wato abin da ya shafi musulunci. Abul Aliya yana daga cikin tabi'ai, yake cewa ku sani wato abin da ya shafi musulunci. Yace fa iza ta'allamtumuhu fala targhabu anhu. Idan kuka zamanto kun sani, kun fahimci musulunci, to kada wato ku zamanto kun kyamaci wannan musulunci, ku ja da baya akan musulunci. Kada ku zamanto kun wasu wasiyoyi ne a nan Abul Aliya guda huɗu wato zai bamu. Abu na farko ya ce mu sani musulunci. Idan muka sani musuluncin wannan kuma kada mu zamanto mun ƙi musuluncin nan, mun ja da baya. Ku riƙe sanin musulunci, ka tashi ka sani addininka, ka bautawa Allah subhanahu wata'ala akan basira, akan ilimi zaka bautawa Allah subhanahu wata'ala, ba ka bautawa Ubangiji subhanahu wata'ala ido rufe ba, ka zamanto ka khatibu laylin, wanda ya je daddare yake yin kara daddare cikin duhu. Misali nan ka shiga cikin duhu a ce ka je ka yi kara, ka san ka tattaro ka tattaro, sai ka zo cikin haske sai ka ga dami dami ka ɗauko, ka ɗauko kara, ka ɗauko ƙashi, ka ɗauko leda, ka ɗauko duk abubuwa ka ɗauko. To a musulunci idan zaka yi shi ka sane shi akan ilimi, dan ka bautawa Allah subhanahu wataala akan ilimi. Kada ya zamanto kayi musulunci akan ido rihe a cikin duhu. A'a, ka nemi sani. Shine yake ce mana ta'allamu al-islam fa idza ta'allamtumuhu fala targhabu anhu. Idan muka sani musulunci kada ya zamanto mun kyamace shi ko kaɗan. Yace wa alaikum bis-siratil mustaqim fa innahu al-islam. Yace haka kuma ina horonku, ina muku gargaɗi, ina ba ku shawara akan ku lazanci wato hanya tafarki wanda yake madaidaici. Siratul mustaqim, tafarki na addini wanda yake madaidaici, mai kyakkiyar hanya wanda ba ta da karkata. Yace fa innahu al-islam, saboda shine musulunci. Saboda shi musulunci addini ne wanda yake ba a karkace ba, addini ne wanda yake a miƙe, a miƙe yake bai da karkata ko guda. Yace wala tataharrafu anil sirati yaminan wala shimala. Yace kada a same ku ku ringa karkace ma wannan a miƙaƙƙiyar hanya ta musulunci. Yace dama da hagu, kada a same ka ka ringa karkace ma wato musulunci. Yace wa alaikum bi sunnati nabiyikum, haka ina horon ku ku lazimci sunna ta annabinku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace wa iyyakum wa hadhihi al-ahwa, ya ce ka shedunku da bin wato irin wannan son zuciya da mutane suke bi. Wasu nasiyoyi guda huɗu ne Abul Aliya yayi wanda suke masu tsada. Abu na farko ya ce ta'allamul islam, ya ce ya ƴan uwa mu sani musulunci, mu sani musulunci. Miye musulunci? Bai wadace mu ba mu ce kawai ka ce a'a ni ma kawai ni musulmi ne. A'a, labudda ka san musulunci. Ka ce kai musulmi ne, eh, to amma ka san musuluncin ko baka san musuluncin ba? To labudda ka san musulunci, miye musulunci, me yake warware musulunci? Saboda musulunci ana shiga ana huta. To tunda abu aka ce ma ana huta daga shi, to idan kana son salama, idan kana son tabbatuwa akan abu, dole ka nemi sababin ne yake hudda ka daga cikin wannan abu. Muna cikin wannan masallaci, aka ce masallacin nan akwai ƙofa, in kai wasa an kashe wuta, zaka iya jin ka a waje. Kai ko kana so ka dawwama a masallaci. To sai a tambaye, sai ka tambaya, to menene in na riƙe shi ba zan huta daga cikin wannan wuri ba? To haka musulunci, menene in na riƙe shi ba zan huta daga musulunci ba? Miye zai tabbatar da ni akan musulunci? Ka duba ka gani mai wannan littafin Muhammad bin Abdul Wahhab yana da wani littafi wanda ya sa mishi Nawaqidul Islam al-Ashara, wasu abubuwa wanda suke warware musulunci guda 10. Ya kamata kowa ya san su. Da Allah gaba cikin karatuttukan mu na wannan masallaci da ikon Allah sai mu sa shi. Ababan da suke warware maka musulunci, kana tunanin kanka musulmi ne amma kai tuni ka huta, sai dai ka jaddada kalmar shahada ka dawo. In baka jaddada ba kuma kai sallah ka gani kai abin naka ma sai a hankali. Ka huta daga musulunci kuma ka ci gaba da ibada. Ka wuri in yayi sallah tana karbuwa. To ka gani abu ne wanda yake hadari, ashe dole mu san me yake hudda mu daga musulunci. Allah ka kare mana imanin mu. Yace mu san musulunci. Abu na biyu ya ce idan mun sani wannan musuluncin to mu riƙe shi, kada mu kyamace shi, kan mu bar shi.
Idan ka san musulunci, ka yi matuƙar ƙoƙari at-tamassuk, ka riƙe musulunci. Ka san sunnan manzon Allah, ka yi matuƙar ƙoƙarin riƙo da wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La takhafu billahi lawmata la'im. Zargin mai zargi kada ya sa ka ka bar sunnan manzon Allah. Yabon mai yabo kada ya sa ka ka bar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine aiki da abin da ka sani. Abu na uku ya ce mu lazamci kuma tafarki wanda yake miƙaƙƙe. Yace alaikum bis-siratil mustaqim. Mu lazimci tafarki wanda yake hanya wanda take madaidaiciya. Allah yana cewa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Allah ya ce wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasaqum al-aya. Kina wannan wasiya ta uku ko nasiha ta uku da ya mana shine mu lazimci wato abin da ya shahi tafarki siratul mustaqim, hanya wadda take madaidaiciya. Wasiya ta huɗu yake cewa idan kan samanto ka lazimci wannan tafarki, ka san musuluncin, ka yi wannan, Allah subhanahu wataala ya ma gamdakatar akan wannan, to ka shedinka kada ka ringa bin wato malaman bid'a. A wuto da yare dan magane. Kada ka ringa bin masu son zuciya wanda suke kira zuwa ga bata, wanda suke kira zuwa ga ba wata sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kenan ka riƙi musulunci, ka riƙi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka riƙi hanya madaidaiciya. Duk wani abu na son zuciya kada a same ka ka ringa bin shi. Wanda wannan wasiya mu duba mu gani a wani zamani yake yin ta. Shi yasa nan malam ya ce mana ta'ammal kalama Abil Aliya hadha, ya ce kai tuntuntuni, ka duba, kai abin lura, ka duba game da wannan magana ta Abul Aliya da yake faɗi mana, wanda yana daga cikin tabi'ai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi yake cewa khairul qurun qarni thumma alladhina yalunahu thumma alladhina yalunahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificin karni shine karnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Yace bayan shi shine karnin da zai biyo baya. Idan aka ce karni shine ka ce misali shekara 100. To zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ɗauka misali shekara 100, ka gani manzon Allah ne da sahabban shi. To bayan su wata shekara 100 mai zawwa, duk duniya babu wani karni wanda zai biyo bayan da karnin da manzon Allah ya zamna fiye da wannan karni. To Abul Aliya yana cikin wannan karni. To a wannan karni yake maka wato irin wannan nasiha wa. Tun wancan karnin wa yake gargaɗin ka kada ka bi son zuciya, yake gargaɗin wanda suke cikin fiyayyen karni cewa kada su bi son zuciyarsu. Malam ya ce ma ajalluhu, me ya kai girman wannan nasiha? Me ya kai girman wannan nasiha da mu ɗauke ta? Yace wa'arif zamanahu alladhi yuhadhdhir fihi min al-ahwa allati man ittaba'aha faqad raghiba 'an al-islam. Yace kayi tintintini, ka duba, ka sani zamanin shi, shi Abu Aliya da yake faɗin wannan magana, yake tsawatar da wato tabi'ai kada su bi son zuciya, ya nuna musu cewa bin son zuciyawa, bin malaman bid'a, bin ababe wanda suke na kirkire, ya ce yana daga cikin abu ne wanda kamar ka kyamaci sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar ka kyamaci wannan musulunci ne. Yace wa tafsirul islamu bis sunna, ya fassara maka musulunci da cewa shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda musulunci in ka ce ka hudda sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin musulunci, to baka bar ba musulunci, babu wani abu wanda zaka yi musulunci da shi. Saboda manzon Allah shi aka turo ma sallallahu alaihi wasallam, aka ce ya koya ma musulunci, kace a'a, duk abin da manzon Allah ya koya kai baka yi ba aiki da shi. Gundarin Qur'anin zakka ɗauka ka yi aiki da shi, ba koyar manzon Allah wanda aka aiko ba. Kenan ka kai ba magana cewa wai kana tunanin ma yanzu ma da sauran wanda zai kira ka a musulmi. Ba maganar musulunci, kamar ka bar musulunci ne. Nan ma Abu Aliya kana ga yadda ya fasarta mana musulunci da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa khawfuhu ala a'lami tabi'ina wa ulama'ihim min al-khuruj an as-sunnati wal kitab. Da irin yadda yake jima wato manya-manyan tabi'ai. Tabi'ai su ne suwa? Su ne wanda suka ga wanda ya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Tabi'ai su suka ga sahabbai, sahabbai su suka ga wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Abul Aliya yake ji musu tsoro, manya-manyan su da malaman su, yake ji musu tsoro akan su hutar daga wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ya shahi alqur'ani, su huta daga tsari na alkitabu was sunna.
To ina gani ga kai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu karni na nawa muke? Karni nawa? 15. Karni na 15. To ana magana tun karni na biyu ana ji musu tsoro, to ina ga karni na 15 wanda duk 'yan kusa da Dajjal, Allah kiyaye. To abubuwa ne wanda suke da haɗari. Malam ya ce to wannan wa ya tabayyan laka ma'ana qawluhu, wannan zai bayyana gare ka faɗar Ubangiji subhanahu wa ta'ala da yake cewa idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Ci lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mishi aslim, ka sallama, ka shiga musulunci. Ce aslamtu li rabbil alamin, na sallama ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Haka ya ce wa qawluhu, da faɗar shi, wa wassa biha Ibrahimu banihi, Annabi Ibrahim da Annabi Yaqub da yayi wa wato iyan shi wasiya, ya bunayya, ya bunayya, ya bunayya inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Suke gargaɗin su, ya ku yaran mu, ya ku iyan mu, lalle wa Ubangiji subhanahu wata'ala ya zaba muku wannan musulunci, ya zaba muku wannan addini wanda shine musulunci. Yace fala tamutunna illa wa antum muslimun, ka shedin ku kada ku kuskura ku mutu face kuna musulmi. Wannan aya bayani ya gabata akan ta. Ba ana nihi ba kai ta kokowa ka ce kada ka mutu sai kana musulmi, abin a hannunka yake. A'a, ka yi kirdada, ka yi matuƙar ƙoƙarin samun tabbatuwa akan wannan addini. Kada wani bin son zuciya ya ka bi shi ka fita daga wannan musulunci. Shi sa ya ce fala tamutunna, kan shedin ku kada ku kuskura ku mutu illa wa antum muslimun, face kuna wato abin da ya shafi musulmi. Yace wa qawluhu ta'ala, haka da faɗa Allah subhanahu wa ta'ala, wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Ai babu wanda zai kyamaci tafarki na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam face mutumin da ya wawo hintar da kanshi. Da bayani ya gabata shi ma akan wannan aya. Tafarki na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shine addinin musulunci, shine kadaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Malam ya ce wa ashbahu hazil usul al-kibar allati hiya aslu usuli wan nas anha fil ghafla. Yace da kwatankwacin irin wannan tushe, manya-manyan tushe na addinin musulunci wanda shine asalin a tushe, wato tushen tushe na musulunci. Yace amma mutane game da wannan suna zakkane, sun gafala game da sha'anin wannan, sun gafala da samun mutum ya zamanto yana bibiyar wato musuluncin shi, shin wai har yanzu ina kan tafarki ko kuma na ja da baya? Saboda shi addini, imani kamar yadda muka sani yana raguwa yana ƙaruwa. Yana raguwa lokacin da kake aikata saɓon Allah, yana ƙaruwa lokacin da ka ci gaba da aikata aikin lada. Duk lokacin da kaga imaninka ya ragu, abin da ake so shine ka yi matuƙar fafutuka ka koma ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Amma imaninka yana raguwa kuma kana ƙin gyara imaninka, sai a wayi gari ka koma zuciyarka ta zama baƙi ƙirin ta jin kira. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. Shi yasa ka ringa tintintinawa, ka ringa bibiyar halinka, shin jiya da yau haka nake? Shekarar da ta wuce da wannan shekara haka nake? Da kaza ina ganin shi haram, yanzu fa ina ganin shi har yanzu haram? Ko kuma a'a, da kaza ina kau da kaina an wata ta zo huciya, yanzu na ce a'a, an-nazar al-fuja'a, fuja'a in yi haka, fuja'a in yi haka. To abubuwa wanda suke haka a waya, da in ka gani wani abu kana hucewa, to yanzu ina cewa in tsaya in gani. Da in ka ji waƙa kana hucewa, yanzu a ba waƙar ba nake saurare, sai kansu in nake kallo. Da kaza. To abubuwa diya wallahi ya kamata yanzu ya uwa mu ringa bibiyar imanin, saboda hanyoyi da yawa suna rage mana imani ko mu sani ba, musamman wannan abu. Allah subhanahu wataala ya kare mu daga fitinanta. Saboda da yawa zaka gani abu wanda da a waya kana ganin shi, farkon waya misali, zaka ga mutane suna taka tsantsan, ustazai ana taka tsantsan, amma yanzu ina an yi ƙoƙari a shiga a yaɗa da'awai, amma kuma zaka gani abubuwa kuma suna jan ka wani lokaci. To dole mutum ya yi matuƙar ƙoƙari kare imanin shi a ko ina ya samu kanshi. Duk lokacin da ka ji imaninka ya ragu, ka yi matuƙar ƙoƙarin jaddada shi. Idan ka ga wani abu yana taɓa maka imani, yi ƙoƙari ka nisanci wannan abu.
Wannan kuma ba abin da zai ƙara tabbatar maka da imani face addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana: "Ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dini. Allahumma ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala ta'ati." Ya Ubangiji mai caccanza zukata, mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. To ina ga manzo Allah yana yin wannan, to fa ma ahwajuna, ina ya ni ya kai game da irin wannan addu'o'i. Ya kamata mu riƙe su, mu ringa yin su. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sai malam yake cewa qauluhu, haka faɗai shi ya ce, wa bi ma'rifatihi yatabayyan ma'ana al ahadith fi hadha al bab wa amsalha. Yace da sanin wannan ababe da suka gabata, ya ce zai bayyana gare ka ma'anar hadisan da suka gabata a wannan babe da makamantansu. Ta hadisan yanzu wannan baban ka gani, malam da ya fara kawo mana hadisai, na tunani wannan zaman mu na biyu ne ko na uku a cikin wannan babe. Na uku yake kawo mana hadisai. To kayi tuntuntuni saboda irin wannan haɗari. Mala ya ce ma to kwatankwacin wa'annan hadisai zaka fahimci wato haƙiƙanin su. Yace wa ammal insan alladhi yaqra'uha wa ashbahaha wa huwa aminun mutma'innun annaha la tanaluhu wa yazunnuha fi qaumin kanu fabadu, afa aminu makra Allah, fala ya'manu makra Allah illa alqawmul khasirun. Mala yake ce maka ammal insan, amma mutumin da zai karanta irin wannan hadisai da wa'annan ayoyi, ya ji irin wannan bayanai da suka gabata, ya ringa tunanin cewa wa yanzu shi yana har yanzu a natse yake, mutma'in, ya samu nutsuwa, bai tuntunin cewa wannan wa akwai haɗari, ya kamata in tashi in ɗar mai tsatsona game da addinin musuluncin nan, in riƙe shi kakaf, in nemi hanyoyin duk da za su tabbatar da ni akan wannan addini. Yace a'a, yana zaton cewa annaha la tanalu, cewa wa'annan ayoyi da hadisai su ba su shahe shi ba. Malam ya ce wa yazunnuha fi qaumin, yana tunanin ai wannan hadisai da duka aka ambata da ayoyi fi qaumin, na wasu mutane ne, kanu, wanda suka zamanto sun kasance suka huce, fabadu, suka mutu. Yace afa aminu makarallah, shin yanzu mutum ya amintu da talala ta Ubangiji subhanahu wata'ala? Idan aka ce talala ta Ubangiji, shine Ubangiji subhanahu wata'ala ya barka kana aikata aikin na zalunci, kana aikata laifi, amma ka gani ni'ima kullum Allah jaddada ma yake, ni'ima kullum Allah jaddada ma yake. Kana saɓan Allah, amma ka gani daga ko yanzu ne ma abwabul khair suke buɗewa, yanzu ne ma komi ya tayi. Sai ka ce a lokacin to kake ganin cewa ho yanzu ho kai jeran su ce ka iya, duk da kana saɓan Allah, Allah bai kama ka. Afa aminu makrallah, shin yanzu mutum ya amuntu da kamu na Ubangiji subhanahu wata'ala lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai kama ka? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah la yumli lidh-dhalim hatta idza akhadhahu lam yuflituhu. Ubangiji subhanahu wata'ala yana ma azzalimi talala, lokacin da ya damke shi to ba zai kubce mishi. Manzo Allah ya karanta wannan aya: wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima. Haka kamun Ubangijinka yake lokacin da ya kama alƙarya wadda take azzalima, take zalunci. To Ubangiji subhanahu wata'ala fa idan ya kama ka akan zalunci, kana yana ma talala, yana ma talala. Malamai suke ba da misali kamar kai ne ka so ragonka na layyatin yanzu, kake ci da shi, kake bashi dussa sosai, kake wannan jira kake mine layyata yo, kaga mi kake mishi? Talala kake mishi. To haka Ubangiji subhanahu wataala. To mutumin da yake karanta irin wannan hadisai da abubuwan da malamai suka yi bayani, yake ganin a wannan kawai shi ba su taye shi ba, shi har yanzu kawai garanti addini, aljanna garanti. Yace afa aminu makarallah, ya ce fala ya'manu makarallahi illa alqaumul khasirun. Ai babu wanda za su amintu da talala na Ubangiji subhanahu wata'ala face mutane wanda suke asararru. Wanda zai amintu ya ci gaba da aikata aikin shi na sako, alhali yana tunani wa Ubangiji subhanahu wata'ala ba zai kama shi ba. Allah yana baka ni'ima, kana ci gaba da aikata saɓon shi, yana ƙara buɗe ma hanyoyin alkhairi, kai kuma kana koma kana saba mishi. To wannan wallahi ka kuka da kanka.
Duk lokacin da ka samu kanka irin wannan, ka kuka da kanka, ka yi matuƙar koma ga Allah, ka fasa wancan aikin sabo da kake aikatawa. Saboda lokacin da Ubangiji zai damƙe ka, to babu wanda zai isa ya kubtar da kai. Lokacin da Allah zai damƙe ka, babu wanda ya isa ya kubtar da kai. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. To sai malam yake cewa wa qawluhu, haka da faɗar shi, wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu, daga Abdullahi dan Mas'ud, yarda Allah ta tabbata a gare shi, qala, yake cewa khatta lana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama khattan. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wani lokaci ya mana wani kurtu. An san kurtu? Ya mana wani tirase tsayayye haka. Sun maƙala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce haza sabilullahi, wannan shine tafarki na Allah, hanya ta Ubangiji subhanahu wata'ala mai kakkiya. Yace summa khatta khututan an yaminihi wa an shimalihi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yi wasu tire-tire a dama da hagu game da wannan tiran wanda yake mai keke. Summa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haza subulun, ya ce wannan wasu hanyoyi ne mutafarriqa wanda suke a rarrabe, ga sunan wata tayi dama wata tayi hagu, daban-daban. Yace ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u ilayhi, akan kowace kwana da ka gani akan wannan hanya akwai wani mai kira, akwai wani shaytani wanda yake kira akan wannan hanya. Summa qara'a, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, wannan shine lalle wannan shine tafarki na wanda yake mai kyakke, fattabi'uhu, ku bi shi, wala tattabi'u subula, kada ku bi kankanan hanyoyin nan, fatafarraqa bikum an sabili, za ta raba ku daga tafarki wanda yake na Ubangiji subhanahu wata'ala. Zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, wannan shine abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi muku wasiti dan ku samu wato tsoron Allah subhanahu wata'ala. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana Abdullahi dan Mas'ud ya ce ya musu wato abin da ya shahi tire, babu wata takarda, tire wanda yake dogo haka, da yayi tiran nan ya musu tire kamar haka. A kowane tire manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga nan dama sai wasu hanyoyi haka misali, a hagun ma sai wasu hanyoyi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to wannan shi ita ce hanyar Ubangiji subhanahu wata'ala mai kakkiya. Kun ganta ai a miƙe take ko na karkace? A miƙe take. Yace to wannan ita ce hanyar Ubangiji subhanahu wata'ala. Yace a kowace hanya kuma wannan kankana na dama da hagu akwai shaidani wanda yake kira a wannan hanya. Kamar misali kai ne ka ɗauki san metar, ai akwai kwanoni wanda suka shiga ko, to a kowace kwana akwai shaidan yana kira, a kowace kwana akwai shaidan yana kira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan ita ce hanyar Ubangiji subhanahu wata'ala wadda take miƙaƙƙiya. Shi yasa malam zai hadisin da muka gani na Huzaifa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana du'atuna ala abwabi jahannam, akwai wasu masu kira a ƙohohin jahannama. Kana kan hanyar ka ta tahiya ta addinin musulunci, to kowace wannan kankanan hanyoyi na dama da na hagu akwai wasu masu kira wanda su kuma ƙofar jahannama za su kai ka. Dukkan wanda ya karɓa musu kira, ka gani daga kayi kwana ka bar ne, ka bar sirati mustaqim, ka bar hanyar Ubangiji subhanahu wataala. Kana kwana ka tahi, Allah subhanahu wataala ya kare mu. To wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ma sahabbai, ya kurta musu, ya ce musu to wannan hanya ita ce hanya ta Ubangiji subhanahu wataala wadda take miƙaƙƙiya, babu karkata a kanta. Amma duk wanda ya bi wata hanya wadda take dama ko hagu ya karkace ma wannan hanya, to akwai shedani akan kowace hanya ta kan kwana. Ko kuma a wancan hadisi na Huzaifa kace akwai du'at masu kira wanda suke ala abwabi jahannam, dukkan mutumin man ajabahum fiha, dukkan mutumin da ya karɓa musu zuwa da kiran wannan, qazafuhu fiha, za su jewa shi zuwa ga abin da ya shafi jahannama. Allah subhanahu wataala ya kare mu. To ala kulli hal, malam ya ce rawahu Ahmad wan Nasa'i, Imam Ahmad da Nasa'i suka rawaito wannan hadisi. Nan muka zo ƙarshen wannan babi. Wannan babi tun daga farkon shazawa ƙarshe, lokaci ya ƙare, yana mana nuni ne akan musuluncin nan idan ka sane shi Babban abin da za ka yi shine ka yi riƙo da shi. Riƙo da musulunci kuma shine ka bi hanya ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ka bi tafarki na Ubangiji subhanahu wa ta'ala akan fahimta da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, akan fahimta ta sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma bin musulunci, riƙo musulunci yana daga ciki shine ka sani wannan musulunci. Dole sai ka yi karatu, dole sai mun yi karatu. Ba ta yadda za a yi muna zamna kawai mu ce mu musulmi ne, mu ce ya wadatar da mu. Kai musulmi ne, wadata bai ishe ka ba, sai ka yi karatu, ka san musulunci, ka san miye musulunci. Mafi yawa yana daga cikin kusakuranmu shine da har wasu suke zawwa su ringa mana naƙadi, suna kiritiken mu, wanda muna musulmi, aka ji suna cewa sun zo gari na musulmi amma ba su gaba musulunci sai musulmin. Saboda ni ba mu karanci ba musuluncin muka ɗabbaka shi. Babu wata rayuwa, ya ƴan uwa, wadda take da daɗi kamar rayuwar musulunci. Musulunci babu abin da bai karantar da kai ba. Kai addini, malamai suke cewa addinin da ya karantar da kai ya ne za ka je ka yi ba haya, ya ne za ka je ka shiga ban ɗaki ka biya buƙatarka. To kake gani wani abu wanda yake da ƙima zai barka bai karantar da kai ba? Duk fafutukar da muke mu je mu huta daga wani sha'anin musulunci muna kaza, mun bar abu a gida ne. Kai ne ka bar abu a gida ka huto waje neman shi, ya ka same shi? Ba ta yadda za ka same shi. To yayin wa musuluncin nan dole ne mun karance shi, dole ne mun san hukunce hukunci, dole ne sai ka tashi. Kuma idan ka nemi sanin ka aikata, saboda ilimi sani shi dole sai ka yi aiki. Al'ilmu bil amal, ilimi dole sai da aiki. Idan ka zamanto kana da ilimi bakka aiki da shi, sai ka koma suwa Yahudawa, suna da ilimi amma ne ba su aiki da shi. To idan kuma ka zamanto ka ce kai musulmi ne amma baka neman ilimin, sai ka koma wa bani sare, baka da ilimin kuma ka ce zaka yi aiki. To kaga ai babu wannan, dole sai ka haɗa mine ilimin da kuma aikin. To wannan shine akan abin da ya shafi sha'anin musulunci. Insha Allah nan za mu dakata, sati mai zawa sai mu shiga sabon babi. Da fata abin da muka faɗi daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana, ya shaye shi daga cikin zukatanmu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في